Labarinmu na farko shine na shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya sanar da ƙarin albashi mai tsoka ga dakarun ƙasar nan domin ƙarfafa musu wa sojojin gwiwa samar da tsaro da kuma fatattakar 'yan ta'adda wanda suka hana zaman lafiya a cikin ƙasar. Ya ce masu mukamin kurtu zuwa staff, wato sajan kenan, kashi 80 na albashinsu sun samu kashi 80, ƙarin kashi 80 na albashinsu, yayin da kuma masu mukamin kanar zuwa warrant officer suka samu ƙarin kashi 50 na albashinsu da suke ɗauka a yanzu haka.
To wannan ya yi daidai gaskiya, abin da shugaban ƙasa ya yi abin ayaba masa ne.
Da sauransu.
Abin ayaba masa ne ƙwarai da gaske, domin dama kiraye-kirayen da jami'an tsaro suka yi ta yi kenan. Bana mantawa manyan jami'an tsaro, sojoji da 'yan sanda, suna ta kiraye-kiraye cewa lallai a ƙara wa 'yan sanda, sojoji kuɗi. Su dama 'yan sanda kin san albashinsu ya fi na soja.
Haka.
Shekarun baya an yi musu ƙari. To dama ita kuma wannan al'amari ya taso ne sakamakon sanarwar da shi minista ya bayar na tsaro Christopher Musa, wanda yake cewa albashin sojoji yanzu ya koma 100,000 daga 45,000.
Haka ne.
To wannan abin ya sa ya tona wa gwamnatin Najeriya asiri. Dan ba a san ba san albashi, ba a san me suke karɓa ba.
Gaskiya ba a san abin da suke karɓa ba gaskiya.
Amma wannan a sanarwar da ya bayar sai a gane cewa a to shi ma ba wani abu kuɗin ba wani kuɗi suke biya ba. Sai ka ce wani mai shara?
Kuma a zo a yi ta cewa ba sa aiki.
Eh, sai ka ce wani mai shara 45,000, 100,000.
Gaskiya, gaskiya dai kam sai da rai
To shi ne aka yi ta kira kira nan, kuma alhamdulillah shugaban ƙasa ya amsa.
da aiki ne na lada.
Ya amsa, ya ƙara, ya yi daidai. Wannan abu ne mai kyau, zai ƙara wa sojojin nan karsashi.
Haka ne.
Kiran mu ma ni akwai wani tsohon shugaban sojojin Najeriya cewa ya ba a mai da shi 250,000. Ai bai yawa ba.
Gaskiya kam wallahi bai yawa ba.
Wallahi tallahi in ka duba irin sadaukar da kan da waɗannan bayan Allah suke yi, suna ƙoƙarin yaƙi da 'yan ta'adda da sauransu, wallahi abin da za a ƙara musu wallahi bai kaɗan ba. Ko me aka ba su bai asara ba.
Gaskiya bai yi ba wallahi, wallahi kuwa.
Kuma muna fatan shugaban ƙasa zai duba tsofin sojoji.
Amin.
Domin matsalar ita ma shi ma tsofin sojoji suna cikin halin haula'i. Harkar su na fansho da garatutin su suna da matsala ƙwarai da gaske.
Gaskiya.
Sojoji da yawa, musamman wanda suka yi aiki a baya, za ka tarar sun yi aiki amma ba su sama kuma su ba akan harkar fanshon su. Waɗanda su ma suke kai din a yanzu, za ka cewa soja ya ritaya amma sai ya wata 6 bai fara karɓar fansho ba.
Wata 6.
Wata 6, wata 7. To kaga kenan kuma albashin ka an tsayar maka da shi, ba ka karɓar fansho.
Haba. Ya salam.
To yanzu mutum ya kuke so yi?
Kuma dama da shi aka dogara.
To da shi dogara.
Tunda ɗaiɗaiku ne a cikinsu wanda suke dabara suke samun sana'a.
Ai da gaske. To wadda dabara ma zaka kana soja kana daji kana yaƙi da 'yan ta'adda?
A'a, wai ko in iyalansu suna wannan.
To iyalai ai wannan dan abin da za a yi ba wani abu ne ya ta kara karya ba, dan abin da za su yi barkono da dan magi ne fa da gishiri a jabunta shi ne fa za a yi.
Gaskiya dai kam, gaskiya dai kam.
Ai ba idan aka ce kuma namiji ya dawo gida, ai in samun namiji babu, to duk sana'ar gida in dai sana'ar mace ba mai ƙarfi ba ce, wallahi sai ya karya ta. Domin ɗaukar nauyin gida sai namiji. To yayin da aka ce namiji bayi da albashi ko kuma bayi da sana'a, ya zo gida ya zauna, to duk abin da mace take da kunji kunji, a dan shiga can a dan fita can, dan adashi da take, wallahi sai a ƙarshe shi za a yi amfani da shi. Da in tana cika kuɗin cefa ne, tana ɗan san sabulu da ɗan daddawa wani sa'in misali ko magi, to yanzu da uwar kuɗin da kuɗin za su yi kayan abinci, a sai kayan abinci kuma a yi cefa ne.
Gaskiya dai kam.
To kin ga akwai matsala.
To baba, ko shi sa ake yawan samun su kansu wasu daga cikin ɓata gari a cikin jami'an tsaron da suke sai da makamai suke neman kuɗi a ciki.
Eh, wannan faɗi kanki tsaye, wannan yana daga ciki gaskiya. Saboda rashin albashi mai kyau, saboda rashin kula da komai.
Komai yana iya sawa.
Idan mutum ba mai tsoron Allah ba ne, wallahi zai iya haɗa kai da 'yan masu laifi da 'yan ta'adda don ya samu kuɗi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Wallahi in dai bai sa tsoron Allah a ransa ba.
To
Amma mai tsoron Allah komai wahala ba zai yi ba. To wannan ƙwarai kuwa shi sa ga ai harkar yanzu kwanan baya aka yi rundunar sojan Najeriya ta bayyana cewa tana neman wani soja ruwa a jallo wanda yake ba da uniform ga 'yan bindiga, yake ba su harsasai, yake ba su sauran kayayyakin makamai da sauransu.
kaga wannan abun gaskiya abu ne a duba. Da
Shi a ɗakin ajiyar makamai yake. To aka gano shi shine ya gudu.
To subhanallah.
To muna ta fatan dai har yanzu dai ba mu san ma matsayin an gan shi ko ba a gan shi ba. Mu dai muna addu'ar Allah ya sa ga wannan bawan Allah. Saboda yayi barna ƙwarai da gaske, ya taimaka musu, ya kamata a kama shi kuma a hukunta shi kamar yadda doka ta tanada.
Amin dai kam. Ya yi ɓarna ba kaɗan ba, ba kaɗan ba.
Saboda kamar muna yaba wa shugaban kasa, muna fatan yadda yawa sojojin zai kara musu ma.
Gaskiya dai kam.
Na ɗaya kenan.
Wallahi kuwa.
Na biyu kuma muna fatan tsofin sojoji za a duba su. Domin shi soja yayin da yake aiki ko ma'aikacin gwamnati, idan ya ga cewar ga wani ya bar aikin gwamnati ko ya bar aikin soja amma yana cikin halin ha'ula'i, to zai ji tsoro na idan ya ritaya.
Haka ne.
Shi yasa idan wani abu na rashin gaskiya ya zo, ma'aikacin gwamnati ɗin zero ya zo ya ƙara zero zero sai ya ƙara.
Kawai.
Dan yana tunanin cewar in na bar aikin nan fa Ba lallai ya samu kyakkyawar rayuwa ba. Idan mutum baya tsoron Allah sai ya ƙara zero ko zero biyu ko zero uku, sai a kwashe kuɗi.
Shikenan sai ya ƙara zero.
Sai ga cewar kuɗin da ya kamata a yi wa jama'a aiki an sace su, an yi wani abu da su daban.
Subhanallah.
To wannan duk yana kawo rashin kyakkyawar makoma na ma'aikata da jami'an tsaron mu. Amma idan za a kula da jami'an tsaro yanzu ko ƙasashen waje, me yasa ba a sata ƙasashen waje? Ai zai wahala kiga an yi sata ƙasashen waje.
A ina ai su akwai matakai.
Saboda abin da yasa suna da rayuwa mai kyau, kuma suna da harkar tsarin fansho da gratuity mai kyau. Sannan babu tsadar rayuwa, kayayyaki babu tsada.
Haka.
In ka je ruwa ne zaka tarar na kwalba yadda farashin sa yake shekara da shekaru a haka yake.
A haka yake, baya ƙaruwa.
Baya karewa, baya karuwa. Kuma zaka tarar cewa akwai kyakkyawan tsari na lafiya, na zuwa asibiti, na abin da ya shafi harkokin ilimi da sauransu. Babu matsala irin wannan. To shi yasa za ga cewar yawanci za ki ga ƙasashen wajen ba a sace sacen nan.
Haka ne gaskiya.
Ba a zuwa a rubuta ciki. Akwai tsarin sufuri.
Haka.
Ba sai ka sayi mota ba a ƙasashen wannan ƙasashen ba sai ka sayan mota ma wahala ne, domin akwai haraji, akwai abubuwa da yawa.
Gaskiya ne.
Amma mota yau zaka zo in kana so in bus zaka hau, ka zo ga ka hau bus, ga tikitin ka biya. In jirgin ƙasa ne, ka zo ga jirgin ƙasa ka biya. Ba wani wahala. To amma mu a nan mota an mai da ita wani burgewa ne.
Tabɗija.
Eh, wani jin daɗi ne.
Sosai sosai mutum baya idan ya gaskiya.
Kwarai kuwa, shi sa muke ta wahala saboda babu tsarin. Yanzu da zan zo misali daga gidana na fito, zan samu mota har bakin nan ta ajiye ni mahasa.
Sosai kuwa.
Dan Allah me zan yi na mota? Babu da zaka da ita.
Ayo yanzu Allah na tuba zuba mai ma a mota ma ya ishi mutum.
Ya ishe wa jama'a. Shi ake ta fama da wahalhalun nan.
Wallahi ya ishi jama'a. Wallahi tallahi.
Eh, to muna fatan shugaban kasa zai duba su ma tsofin sojoji a kula da su, sauran ma'aikata a kula da su, ta yadda za a warware matsalar cin hanci da rashawa a Najeriya.
Haka.
Kuma Allah ya ma mana jagora gaba ɗaya. Kuma shugaban kasa muna yaba maka ƙwarai da gaske, an yi ƙoƙari da wannan ƙari da aka yi wa sojoji.
Amin. To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Amin ya rabbi. To Baba Goma, a jiya ne wani wasu maganganu suka dinga yawo a kafafen sada zumunta cewa hukumar kula da shige da fice ta ƙasa wato immigration na shirin rufe wasu daga cikin ofisoshinta da ke gudanar da aikin bayar da fasfo kai tsaye, wanda daga cikin su hada na nan Farm Center da kuma Dawakin Kudu, sai kuma Bauchi, Yola, Jalingo da Gombe. Sauran cibiyoyin da aka ce za su rufe ɗin sun hada da Yenagoa a jihar Bayelsa, Port Harcourt da kuma Calabar da Uyo, wanda al'ummomi da dama suka yi ta cece kuce, musamman ma waɗanda suke kusa ko za mu iya nan jihar Kano, ganin cewa za su iya samun matsala gurin yawwa.
Gaskiya ne. Matsala wajen neman fasfot.
To amma kuma sai gashi a safiyar yau ɗin hukumar shige da ficen ta ƙasa ta ƙaryata rahoton da ke cewa za ta rufe wasu cibiyoyin nata da suke gudanar da rajista da sarrafa fasfo a sassa daban-daban na ƙasar nan.
To Wato kin san abin da ke mamaki, wai ita Najeriya wai yau in za a yi abu, in aka faɗa aka ga mutane sun yi ca aka, sai kuma a janye a ce ba haka aka ake nufi ba.
Haka.
To tun farko ma menene amfanin waɗannan rufe ofisoshin in dai ba muguwar aniya ake da shi ga mutanen jihohin nan da aka faɗa ba?
To shine.
Ai babu dalilin rufe su. Suna aikin su kamar yadda ya kamata. Idan akwai matsala ne ku bincike a gano meye matsalar a gyara. Amma a ce za a rufe su cokan gaba ɗaya, wannan abin dama ba a yi tunani ba gaskiya. Wanda ya tsara lamarin ma bai tunani ba gaskiya. Kuma yanzu sun ga an yi ca duk lokacin da labarin ya fito ake ta Allah wadai da gwamnati, ake ta kira gwamnati cewar a duba wannan abun.
Shine. Haka.
Wannan abun ba daidai ba ne.
Gaskiya.
Za a wahalar da mutane. Menene amfanin kun ƙara kuɗin fasfo ɗin nan? Fasfo kuɗinsa ya ƙaru, ɗan 50,000 ya koma 100,000 da wani abu, ɗan 100,000 ya koma wajen 200,000 da wani abu.
Haka.
To menene na wahal da mutane kuma sai kun ƙara wahal da mutane? Dan dai kawai ni abin da ke mamaki, me yasa ne gwamnatin nan duk wani abu da jama'a za su sha wahala sai an yi shi?
Ta.
Duk wani abu da jama'a za su sha wahala sai an yi shi. Duk wani aka zo minista na abin harkar wutar lantarki.
Wutar lantarki.
Yau ya sanar da cewa wai za daga 2027 za a daina ba da tallafin wutar lantarki.
Kaga ai an ji maganar shiru kake ji.
A'a, tana nan. Tana nan, amma dai an yi ca a kansu.
Haka.
Domin in ka duba musifar da ake ciki, an janye tallafin man fetur. An zo za a janye tallafin, ba a tallafi a noma. An zo tallafin man wutar lantarki an ce za a janye. To dan Allah yanzu yaya ku suke so al'ummar Najeriya su zama akan tsadar rayuwa da tsadar kayayyaki?
To amma shi ne shi kakakin hukumar ai na ƙasa AS Akinlabi ya ce ba wai za su rufe cibiyoyin ba ne ba, sai dai yanzu sabon fasfot a Abuja za a ringa yin sa. Dole ne sai a Abuja za a dinga yin sabon fasfot. Maimakon da ai kaga ana yi a waɗannan cibiyoyi, sai dai idan an yi a can ɗin za su dinga turowa da shi, kowa ya je cibiyarsa ya zo ya karɓa.
To kaga ai Amma dai a can za a ringa Abuja.
Eh, sai ka je Abuja, sai an tura.
Yanzu ina son farko sai na je Abuja. Kaga wannan ai aga wannan wannan abun ba daidai ba ne gaskiya.
Ko kuma za su yi amfani ne da bayanan na'ura
To ai ko me za su yi dai, in dai an ce
Ƙarshen ta a zo nan ɗin a yi su tura can, su kuma a can za su yi maka sannan su da to, amma kuma akwai abu da dole sai kana nan.
To dai gaskiya ya kamata a duba wannan tsarin. Tsarin zai wahala da mutane gaskiya, domin ba daidai ba ne a fito da abin da jama'a za su wahala. Kullum ya kamata gwamnati ta zamanto gwamnati ce za ta sauƙaƙa mutane, za a kyautata mutane.
Haka.
Abin nan saya zan yi, ba kyauta za a bani ba. To dan me za a zo a wahala da ni?
Wallahi haka.
Sannan kuma abin nan haƙƙin ɗan Najeriya ne kowa ya mallaki passport, haƙƙi ne a bani. Sannan kuma an tsula mun kuɗi, Hajiya Binta.
Haka.
To duk da tsula mun kuɗin kuma sannan shikenan sai na wahala. Yanzu na nan Kano yanzu, Hajiya Binta, wani ma bai taɓa zuwa Abuja ba.
A za ka je cibiyar ka kai rijista. In kai rijista, su kuma ina ga Abuja.
To. Za su tura Abuja.
Su kuma Abuja su yi daga can, sannan kuma su da shi cibiya.
Duk dai Duk dai wato
A nan gaba din in ma an yi a hakan din, gaba gaba ƙarshen ta za a ci dole mutum sai ya je har can ɗin sannan za a je a yi shi.
To dai wannan gaskiya mu muna Allah waje da wannan tsari.
To sun dai ƙaryata cewa ba za su to ba za su rufe.
Muna Allah waje da wannan tsari. Duk abin da jama'a za su wahala ba ma goyon bayan sa.
Gaskiya.
Muna kira gwamnati ta duba wani abu yadda ake tsara nan a bashi a baya.
Gaskiya, gaskiya kam. Haka ne.
Ba daidai ba ne a wahal da mutane.
Haka ne.
Sai a za ka yi.
Za ka iya zuwa nan, za ka iya zuwa misali su nan da waɗanda suke a nan a Kano, ka gani za a je nan Farm Center, za a je Dawaki.
To. Shi ne. In dai aka yi bincike, in aka yi bincike a gano cewar kai ba mai laifi ba ne kuma dan Najeriya da kai, a baka passport.
Haka.
Kuɗi za ka biya, kuɗin nan tsululu aka tsula aka biya ka a baka.
Haka ne.
Ba daidai ba ne kuma sannan sai an wahal da ni kuma. Allah ya kyauta, Allah shi ke gaba.
Amin, amin. To gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewa babu abin da zai haɗa 'yan sandan jihohi da za a kafa da kuma rumfunan zaɓen 2027, wanda kalaman sun zo bayan gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya nanata cewa jihar sa a shirye take domin tabbatar da samar da 'yan sandan jihohi ba tare da wata matsala ba.
Kin san abin da ake ta zo mu ji ta? To shine wannan.
Baba Hukuma.
Allah ta zo mu ji ta ce.
Amma
Ai a kai saurara Hajiya Binta. Mu fa a baya har ka zaɓen nan mun yi ta mun shiga mun gani.
Haka.
A baya ba abin da ba faɗa ba. A ce soja ba dalilin da zai shiga harkar zaɓe. Dan sanda ba zai shiga ba. Amma sai mu ga 'yan sanda da soja sun yi na kashe kashe a cikin harkar zaɓe.
Rututu. To 'yan sandan jihohin ba sai ƙudurin dokar ya tabbatar da su kafin lokacin zaɓen ba?
To in a ai za a yi wata 5 wata 5 ya rage yanzu.
Daftari kai zan ce.
Da kafin wata 5 kuma
Baba Hallar ya gyara mana ya ce daftari.
To daftari komai zai iya faruwa daga nan zuwa wata 5 nan. Amma dai magana al'amari ita ce magana a ce ba za a amfani da su ba, gaskiya wannan ba haka ba ne, tatsuniya ce.
Bai taso ba.
Domin ai so tatsuniya ce, domin ni na imanin cewa babu yadda za a yi gwamna yana da 'yan sanda nasu ne zai ba su umarni, shi ke biyan sa albashi.
Haka.
Sannan ga zaɓe ya zo ya ga yana da matsala, ba zai shiga da su cikin harkar ba. Ko kuma wani dan majalisar tarayya ko wani dan majalisar jiha yana da matsala a mazaɓarsa, ba za su shiga su yi aikin nan ba.
Gaskiya ne
An da a dokar da aka ce shine ma akalla mita wajen nawa ne, ko 40 ko 50, 'yan sanda su koma gefe ko soja.
Gaskiya.
To me ka soja ma harkar zaɓe? Amma sai kiga soji, motocin sojoji suna ta yau ranar zaɓe, su shiga wannan mazaɓa, a shiga wannan mazaɓa, a shiga wannan akwatu, a sai kiga suna ɗiban, har za ki ga a motar soja ana ɗaukar akwatunan zaɓe. Me haɗa su da akwatin zaɓe?
Gaskiya dai kam.
Kawai saboda 'yan siyasa ba su da gaskiya. So ake a zo a yi amfani da wannan dama. Duk wanda ya san yana da matsala sai ya je Abuja a bashi dama, ya zo nan brigade ta uku, ta brigade ta nan Kano ta uku, a bashi sojoji, ya je a ringa zazzara idanu da zaro bindiga da bulala, a zo a ringa abin da aka dama don ya ci zaɓe.
To.
Wannan abun duk 'yan siyasa da kuke ba daidai ba ne gaskiya.
Haka.
Domin in da gaske kake kai ɗan siyasa ne, kana so ka gwada farin jininka, ka ƙyale al'umma su yanke ma hukunci. Ai abin da wannan ya faɗa kenan, Bolaji Abdullahi ya sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar ADC, akan rigingimun Obasanjo, tsohon shugaban ƙasa, da Atiku Abubakar.
Haka.
Obasanjo ya sa Atiku Abubakar a gaba fafar.
To.
Duk suka yi zargin cewa shi Atiku ya zargin cewa kullum duk shekara in za a yi zaɓe, duk zaɓe in ya zo sai Obasanjo ya sa shi a gaba, ya ringa masa bita da kulli, ya ringa masa sharri.
To fa. To fa.
Ta kai ta kawo abin ya yi zafi, Atiku yana cewa maƙinsa ne.
Ya nemi masa hassada.
Eh, to jam'iyyar ADC ta ba da sanarwa ta ce to ai al'ummar Najeriya ne za su yanke hukunci.
Haka ne.
Ba Obasanjo ba.
Ba Obasanjo ba.
Eh, kai ka tsufa ka koma gona ka kai zaman ka.
Haka ne. A ci gaba da noma.
Kai ka ci gaba da a matsayinka na uban kasa ka ci gaba da noma. Ai ba noma yake ba a gonar.
Zama yake kawai?
A yana ko da ke yana kiwo, akwai kaji, akwai abubuwa da yawa, gaskiya ne.
To.
To amma dai abu dai eh eh A'a, to ba ai ba talla, ai kowa ya san gonar uba.
Baba kuma ka yi masa talla fa. Ka yi masa fa talla. Kada VDM ya kawo mana sammaci.
Ai ba talla muka yi masa ba, muna faɗa abin da yake faruwa ne.
Haka.
Ai gona kowa ya san gonarsa a gida ne, gurin taro ne, akwai conference hall, akwai komai da komai a gurin. Kuma akwai gidansa a gurin, duk ziyara ma da ake zuwa gunsa ake zuwa. Kuma Atiku ne ya da masa biyayya. Amma dai abubuwan da suke faruwa shine, kin gane, Wato wannan rikita-rikita ta haifar da tabbas tana shafar takarar Atiku.
To fa.
Domin shi Obasanjo hatsabibi ne, kina ganin sanan. Kina ganin sanan ya tsufan nan a mauje, amma wallahi hatsabibi ne.
Duk da maganganun da ya yi na baya can ɗin nan da ake cewa ya yi wasu maganganu masu tsuma zuciya kuma.
Allah. Eh. To ai ya ƙara. Har kin har yana cewa fa wai shi yayi da na sanin ma ɗaukar Atiku Abubakar wai mataimakin sa.
Eh, matsayin mataimakin.
Eh.
To kuma abin ya riga ya riga ya wuce ko?
Wai da na sani. To ba wani abu ba ne fa, duk wannan rigimar akan Atiku Abubakar ya yaƙi ta zarce din Obasanjo.
To fa.
Obasanjo lokacin da tenuwarsa ta zo ƙarshe, wa'adin mulkinsa, ya nemi ya yi wa'adin mulki na uku, ya zarce da mulkinsa. A gyara kundin tsarin mulki ya zarce.
Haka.
An ba abin da ba a yi ba. Atiku Abubakar ya fito ya ce sai ya yaƙi harkar, kuma ya yaƙe ta ɗin. To wannan shi kawo rigimar nan fa tsakanin Atiku da Obasanjo.
Haka.
Allah ya kyauta.
Amin ya rabbi.
Amma dai soja ya zo gun zaɓe, ɗan sanda ya zo gun zaɓe, gaskiya ba daidai ba ne.
Haka.
Abin da za su yi, 'yan sanda ne aka sani, su ma su tsaya gefe, in akwai rigima su raba rigima. In za a ɗau doka a hannu su yi maganin abin.
Haka ne.
Amma ba su zo a ga ɗan sanda da akwatin zaɓe ba. A ga ɗan sanda a baya muna ganin su har a bidiyo ana nuno su a abin shafukan sada zumunta, ka ga ɗan sanda yana ta dangwala ƙuri'a.
To ai su kuma al'umma sun fi tsoron 'yan sanda.
An fi tsoron soja ai.
Ana tsoron soja, amma kuma su ma 'yan sandan suna ɗan taimakawa wani sa'ilin.
Eh. Eh, suna yi gaskiya. To ai suna mutane dukan ya.
To mutum idan ya ƙi ji ai ba ya ƙi gani ba babu hukuma.
Wallahi jabuta. To wannan harkar duk da ake faɗa ɗin ba za a iya daina wani abu ba.
Eh. Haka ne gaskiya.
Allah ba za a daina ba wannan harkar ta waye faɗa ne, mai gwamna ne gwamnan Kano?
To shi dai shi gwamnan yawa ɓangaren gwamnan Kano ba, tunda an ce duka gwamnonin yanzu sun amince da abin.
Eh. Eh, mun ji ta zo mu ji ta, amma ba zai yi ba.
Kaga da dai ai ba su fi gwamnoni shida ne wanda suka amince ba. Daga baya kuma da aka wayar musu da kai suka dawo suka amince, kuma al'umma suke ta zargin cewa anya ko wannan abin babu almundahana a ciki. To amma a jiya a shirin Ina Kwana da muka tattauna da Baba Halliru, ya yi mana bayani cewar shi wannan daftari da aka gabatar, nan gaba sai an zo an nemi ma ra'ayin al'umma, an sake menene, ka ji dokoki da aka bi, ce wannan dokokin in dai za su bi wannan tsarin da za a bi, zai iya wuce lokacin ma da har za a yi zaɓen a gama ma ba a yi ba.
Ta biki san wani abu ba.
To sai dai kuma zai iya yiwuwa ma a cikin
A Najeriya ba abin da ba zai iya yiwuwa ba. Yanzu su ga dama za su iya tattara wasu 'yan tsirarin 'yan ƙungiyoyi. A kwana 3 za a iya yin wannan jira'in.
a ce an kafa kwamiti.
Ai a baya an idan su ga dama shirya za su yi a nan Kano, sai a zaɓi wasu ƙungiyoyi guda biyar, bakwai, takwas, sai a samu wakilansu mutum biyu biyu ko uku uku.
Yanzu ma an ce ai ya kafa kwamitin, na ga labaran.
Da an zo Coronation Hall nan gidan gwamnati, sai a ba su dama kawai awa 1, awa 2 an gama jin ra'ayin Kano. Sai a tafi Jigawa nan ma a yi. A kwana biyu.
To kai an ji ra'ayinka ko an ji ra'ayina ko an ji ra'ayin Malam Yusuf ko Mubarak?
Ana buƙatar ra'ayinki ne? Ƙungiyoyi ne za a ba su kuɗi kawai su zo su faɗa abin da su faɗa abin da ake so.
Sai su zo su yi ra'ayinsu? Shikenan duka wannan
Allah a sati guda za ki ga in aka dama sai a karaɗe arewa maso yammacin Najeriya, wannan jihohin nan, wannan jihohin namu guda bakwai.
shikenan. Kenan zai iya yiwuwa kafin lokacin zaɓen.
Allah zai yi wa komai, zai yi wa mutanen nan. Ka ƙyale su kawai. Tunda kika ga shugaban ƙasa ya gaggauta cewar a aiwatar da dokar, ai shi ya gaggauta yi ci gaggauta a yi ta.
Yanzu ba ya kafa kwamitin da za a nemi ra'ayin jin ra'ayin mutane.
Shi ya matsa yi ta. Yawwa, to wannan to wannan abun aka dama Allah a wata biyu sai a gama komai.
Sai muga kuma lokaci nawa zai ɗauka.
Duk za a iya yi.
To fa.
Kaga a ka'ida bai kamata ya zama haka ba, amma za su iya gama a lokaci guda.
Ai na gaya maka a jiya baba da ya zauna ya yi mana bayani yadda na ji ya ce zai ɗauki lokaci, za a iya ma wuce lokacin zaɓe.
Eh, a ka'idar haka take. Eh, a ka'idar haka take. Amma mu yadda muka san an shayi fa a zo ƙuri'ar jin ra'ayin a nan kusa da mu ake yi, a nan Muhasa, a nan Farm Center.
Ballantana a ce yanzu nan da wata 4.
Ba zan faɗi sunan gurin makan ba su tallake ce kar bidiyon kar ya rubuto mun takarda.
A'a, an kai talla a BDM zai kawo mana sammaci. Ato.
Eh, to a nan ake nan za a zo kwana 1, kwana 2 an gama. Allah an tattara bayanan an je Abuja an tafi.
To fa. Shikenan.
Shikenan an ji ra'ayin jama'a, ko kin sani ko baki sani ba.
A to yanzu dai gashi dai shi dai gwamnan Kano, tunda ba mu je bakin ta bakin sauran gwamnoni ba, ya ce dai babu abin da zai kai su rumfunan zaɓe. To ai ma ji magani.
To Allah ya sa.
Za mu je gurin ko?
Za mu je mu kewaya mu gani idan muka ga ɗan sandan jiha a gurin rumfar zaɓe za mu ga Allah ko za mu ce gwamna to gwamna ya faɗi ya yi mana
Za mu gani. A cikin shirin Ina Kwana nan zan tuna maka lokacin. In ce ranar 21 ga watan Agusta, a 21 ga watan Safar, 5 ga watan Agusta na 2026 mun yi wannan magana a cikin shirin Ina Kwana.
Gwamna ya alƙawari, eh, ya yi alƙawari, amma ga amma ga 'yan sanda a rumfar zaɓe.
Ya ce ba za a gani ba.
Ya aka haka.
To saura kuma sauran su ma gwamnonin mu ji ta bakin su ba.
To ni na sa mata tsuniya ce ba.
To Allah ya sa mu dace.
Allah ta tsuniya ce.
To Allah ya sa mu dace, ma ji magani dai.
Yawwa, to Allah kai mu lokacin.
An ce wai an binne tsohuwa da ranta.
Haka ne.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta naɗa Farfesa Rabi'a Sa'id daga Jami'ar Bayero da ke Kano cikin kwamitin masana kimiyya 21 da zai yi nazari kan illolin yaƙin nukiliya da kuma tasirinsa ga al'umma.
To wai da kai za a yi jama'a?
A'a, wai dai ga ta dai mace ce kuma ana ganin ta musulma, yawwa, ta samu wannan.
Muna taya ta murna. Gaskiya ne. Abin alfahari ne gaskiya ƙwarai da gaske, domin kaga ba kowace a karatu, musamman mu yanzu arewacin Najeriya, ko duk da cewa an sami ci gaba na harkar ilimi na zamani, amma dai karatu irin wannan ba a cika yin sa sosai ba, ko ba a cika samun mata suna irin wannan karatun ba. Saboda haka abun yabawa ne ƙwarai da gaske.
Haka.
Na san ba za a naɗa ta ba sai idan har masaniya ce a wannan ɓangare. Harka kuma ta nukiliya, kowa ya sani harka babba harka ce.
Haka ne.
Harka ce da karatu ne kuma mai tsada, karatu ne mai wahalar gaske. Duk wanda ga yayi wannan karatu, gaskiya masani ne ƙwarai da gaske, yana da basira, yana da kwanya, ya san abin da yake.
Ba kaɗan ba.
Muna yaba mata kuma muna fatan alkhairi a wannan aiki da aka dora mata.
Gaskiya ne. Allah ya sa, Ubangiji ya sa a fara a sa'a.
Amin, amin.
To ga wani labari, kamar ɗazu a cikin bayananka da kake da kai ka ce akan yi kutse misali a bankuna, a caccanja lambobi a wannan. To sai ga wani labari da izo yanzu nake ganin sa cewa banki a wani banki a nan Kano, ba zan ma iya faɗar ma bankin tunda ai al'umma suna yi.
Kake faɗa ke ba za ki talla.
To shikenan.
Yawwa.
Ai ba talla zan yi musu ba, wani abu ne ya faru da bankin.
Ai kana faɗa sunan banki ka tallata shi.
Ɗaya daga cikin manyan bankunan da ake da su a Najeriya, yana ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin hada-hadar kuɗi a ƙasar nan, ya tabbatar da cewa masu kutse sun yi kutse a rumbunan ajiyar bayanan abokanan hulɗarsa.
Yawwa, suke aiki. To shi bankin ya faɗa.
Eh, shi bankin, wanda rahotannin sun ce masu kutsen sun ɗauki bayanan wasu kwastomomin banki wanda ya ƙunshi lambobin waya da adireshin kuma email.
To shi wannan matsala ta kutse ko a ƙasashen Turai ana yin sa.
Ka ji fa.
Domin an sha kama 'yan Najeriya masu daban-daban da suke irin wannan kutse, suna kwashe mutane daloli a Amerika ma da sauran ƙasashe. Illa kawai abin da nake so shine su bankunan nan ya kamata su ɗau mataki kuma su ringa updating, inganta harkokinsu na abin nan, harkokinsu na kwamfuta da harkokinsu na intanet, su kintsa su shirya, domin waɗannan yara masu wannan harka aikin su kenan.
Wallahi.
Kuma za ka ga cewa yaran nan an sha kama su, kaga yaro ya sa kwamfuta bakwai a gabansa, banda wayoyi manya-manya guda biyar ko shida, duk aiki sai ya kwana suna aiki.
Akwai wani guri da muka taba gani fa, muna kan aiki ne muka je gurin, muka ga akalla matasa ne sun kai mutum 30 da kwamfuta a gabansu.
Eh.
In suka fara aikin tun safe ba sa tashi sai magariba.
Haka suke. Haka suke.
Muka yi ta zargin cewa anya wa'annan kuwa anya.
Ba mamaki. Wato abin da ke faruwa kenan. Saboda haka muna kira lallai ga bankunan mu, la kamata da ita hukumar da ke kula da yawa bankuna, abin nan NDIC, hukumar ke kula da ba da inshora na bankuna da sauran hukumomin da suka shafi kuɗi, a tsaya tsayin daka a duba wani abu daga lokaci lokaci, a ringa updating, ana ingantawa da gyara bayananku na bankuna da gyara tsarinku na networking na harkar computer da internet, domin banki shine sirrin al'umma. Dan kuɗinka da kake samu, kake zuwa ka ajiye a banki, kana ka ba su amanna ne, ka yarda da su. Saboda ka lallai kada bankuna su bari a ringa wannan zaluncin, domin zargi zai shigo cewar kamar da su ake haɗa baki ake waɗannan abubuwa. Na ji san ɓacin ran mutum yana ɗan kuɗinsa a zare masa shi. Ba na mantawa lokacin na aiki ban yi ritaya ba, an taɓa kwashe min albashi na na watan Mayu, ban ji daɗi ba. Na ji haushin wani abu ƙwarai da gaske.
Ai dole ne.
Kuma har gaya mun aka ce ai ma haƙura baro Allah, domin ba ma za a iya. Kuma wallahi ga sunan mutanen.
Yi mana.
Sunan mutane ne, ba na son faɗi sunan saboda yan kabilu, wasu kabilu ne a Najeriya. Wallahi su uku ne suka kwashe wannan kuɗi, kuma an ga account ɗin da suka sa kuɗin. Amma wai saboda tsabar rashin gaskiya na Najeriya, ba za instantly, ba za a nan take ba za a iya bin diddigin wannan abu a kamo su ba. Wai aka ce ai sai an kai EFCC, su kuma EFCC suna da kisa-kisai na miliyan 100 nawa, na biliyan nawa, kai sai ka bi layi.
Gaba ɗaya wannan albashin naka ya
Kai kuma dan albashinka nawa ne?
To.
Za ka iya bin layi ka ringa fama wahala kullum ka je EFCC? Wallahi tallahi mutumin ne ya gama ya ce kawai wallahi Allah ya saka wani ƙyale su.
To Allah kyauta.
Ya ce Aka canja mun sabon abu, na koma sabon abun nan. To saboda ka kiran mu shine lalle bankuna su ɗau mataki, a ringa gyara abubuwa, a ringa inganta su, su ɗau masana su ma yadda yaran nan suke da masana, su ma su ɗau masana ƙwararru wanda duk inda suka bullo nan su toshe, in suka shiga nan su toshe nan, in suka so ta sama su toshe saman.
ma su ɗau masana. Gaskiya.
To in aka yi haka za a samu sauƙin abin insha Allah.
Amma dai bankin ya jaddada cewa lamarin fa bai shafi manyan bayanan sirri ko ayyukansa ba, yana mai cewa hanyoyin hada-hadar kuɗi da na'urorin sadarwa na zamani suna ci gaba da aiki To ka gani, alhamdulillah.
To Allah ya sa. Allah ya sa Ya ɗau mataki gaskiya. Bai kamata bankuna su zauna kara zuba ba. Bai kamata kuma su ringa bincike. Akwai gurɓatattun ma'aikata a cikin su.
Sosai. Irin haka irin ana samu din a hakan.
Ringa bincike. A sosai kuwa.
Ai, Ƙwarai da gaske, ƙwarai kuwa.
Ni ma abin da aka yi min na zargi akwai ma'aikaci wanda shi ya bani katin ATM. Wanda wannan katin da ya bani, wani lokacin ana COVID-19. Ana wannan layin a bankuna, ana layi. Ni ina zargin da sanin mutumin nan. Saboda sabo ne katina, kuma ni ba wanda ya kira na na bashi wani bayanai na banki na. Ba wanda ya kira na. Wallahi dan tsaba iskanci ma fa sai aka toshe min alert. Ba ma ji alert ba a watan. Allah kuwa.
To Allah ya kyauta.
Kawai sai bincike sai bincike ne na je kanta ina bincike gurin customer.
Kaga Malam Yusuf yana
Kawai sai ce mun ai albashi ai ka kwashe. Nace waye ya kwashe mun? Ni na kwashe?
Ban ga alert ba. Shine.
Nace ban ai ce ai ba wallahi. Sai kawai ya daina bincika, sai ga wani Ogochukwu, kai bar suna ma wallahi. Wani Ogochukwu, sai wani Stanley, sai wani ebe waye ebe wallahi.
Yana nan akan kashe suna.
Ba zan manta ba. Muna za su bani za su bani inda za su bani inda babu kuɗi, babu dala, babu naira.
Allah ya ya ma mayar da alkhairi da yawa. Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Za su biya ni.
Da musulmai ne sai in ce musu, sai in ce ka yafe musu.
A ba ga aiki to ko musulmi ne.
Allah ya kyauta.
Na ga dama sun iya yafewa.
Masu kallon Haka ne.
Amma kuma yafewar na yafe ma daidai ne ko ba wani abu